Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Fitar rana kashi na 23. Kwana biyun na haka take zama ita kaɗai, ba ta jin motsin kowa, ba ta kuma magana da kowa. Haka zalika ba ta ganin kowa har sai Tahir ya dawo daga makaranta. Hatta abinci ma wanda ya siya mata kawai take iya ci, babu halin yin wani canji ko kuma wata dabara. Duk zamanta a nan kullum Biltu ce mai kulawa da su. Duk da dai wani lokacin tana ɗan koya mata yadda ake yin wasu abubuwa a kicin, sai dai ba ta taɓa barinta ta gwada yin girki da kanta. Kuma shi ɗin ba wai wani tsayawa yake kula don ya ji meye a ranta na tsoron zama a gidan ita kaɗai ba. Abin duniya duk ya biya ishe ta, ta kasa samun nutsuwa da sukuni. Kullum tunani take, ina ma a ce akwai makaranta, wataƙila ƙawarta Naja za ta iya ɗebe mata kewa. Juye-juye ta dinga yi cikin wannan tunani, do ta rasa matakin da za ta iya ɗauka wanda zai kawo mata maslaha da sassauci. Tana cikin haka bacci ɓarawo ya awon gaba da ita. Yau da sassafe Tahir zai fara scholarship exams ɗinsa. Yau kusan kwana yana karatu, bai samu ya yi bacci isasshe ba. Da safe tun ƙarfe 5:30 bayan ya yi sallah asuba, yake ta zarya a cikin gari wajen nema wa Sima abin da za ta ci wanda zai kai ta har yamma kafin ya dawo. Amma haka ya ci yawansa bai ga wani restaurant ko shago da suka buɗe ba a lokacin. A dolen shi ya haƙura ya dawo gida. Wanka ya faɗa ya fito. Ƙarfe 6 daidai ya sauko bayan ya shirya kansa cikin wasu haɗaɗɗun kaya da suka yi masa musulmin kyau. Ilahirin jikinsa yana baza ƙamshin turaren Tobacco by Gucci. Tafiya yake cikin gaggawa, ya riƙo jaket ɗin suit ɗinsa da jakar laptop ɗinsa a hannu ɗaya. Ɗaya hannun kuma ya ɗan ɗaga shi yana duba lokacin da ya rage mai a agogon can ɗinsa da ke sakale a hannunsa. Ɗan ƙwafa yana faɗin "Shit" cikin ƙara sauri, don ƙarfe 6:30 ya kamata a ce yana makaranta, saboda a lokacin ne za a soma tantance su kafin gudanar da jarabawa. Duk tunanin yadda zai nemo Wasima abincin da za ta ci a safen nan shi yake masa yawo a zuciya. Bai bi ta kan ɗakinta ba, ya fita waje cikin gaggawa. Buɗe motar ya, ya shiga ya zauna, sannan ya buɗe saƙon da ke yawo akan sikirin ɗin wayarsa. Adireshin da aka turo masa a waya ya saka shi sakin murmushi. A hankali ya ce, "Ai na san ba zan iya rayuwa babu Biltu ba." Sai kuma ya danna kan rubutun ya bi link ɗin da ke jikin saƙon. Adres ɗin ya bi, sannan ya oda abinci kala-kala har guda uku. Kana ya biya, tare da tura musu detail ɗin adres ɗin da za su kawo masa abincin. Da yake dama aikinsu ne door to door delivery, shi ya sa ma ya nemi adireshin nasu. Ganin ba za su ɗauki lokaci ba za su kawo abincin ya sa ya daure ya jira, don kawai ya amsa da kanshi ya miƙa mata. Ragowar minti 15 ɗin ya san zai ishe shi ya tuƙi zuwa makaranta. Amma har tsawon yaushe hakan zai ci gaba? Ya san wani lokacin ba zai iya beating time ɗin jarabawarsa ba. Tunanin da yake yi kenan, yana zaune a cikin mota yana jiran mai delivery ya zo. Shi yanzu bai yarda da kowa ba, gara dai ya jira ɗin shi ya amsa da kansa ya miƙa mata. Agogonsa ya dinga kalla har kusan minti 20 bai ji ɗuriyar mai delivery ba. Ya ja tsaki yana ƙoƙarin buɗe ƙofar motar ya ga Wasima ta fito tana ta shawagi a tsakar gidan. Daga ganinta ka san ba ta jin daɗin zaman. Baƙar jallabiya ce a jikinta, sai hular da ta ɗan sakaya, ta naɗe hannunta a ƙirjinta tana ɗan zazzagawa. Mamaki ne ya rufe shi, ya ji kamar ya kira ta ya ji damuwarta. Sai kuma ya tsaya yana kallon abin da take. Sai kaiwa take da kawowa, can kuma ya ga ta koma cikin gidan ta mai da ƙofa ta rufe. Ya dafe kanshi yana sauke ajiyar zuciya. Tsawon lokaci yana tunanin yadda zai magance wannan matsalar tata. Shi yanzu ko lokacin kansa bai da shi, bare ya yi nata lokacin. Kuma ba zai taɓa gigin kawo wasu sababbin masu aikin ba, musamman ma maza. Amma ya san ba zai yiwu su ci gaba da zama a haka ba. Dole ne ya san na yi, tunda alƙawari ya yi da zuciyarsa cewa ba zai ƙara neman taimakon kowa ba. Haka ya ƙarashe tsayuwarsa sannan ya koma cikin motar. Ƙarfe 6 da minti 50 daidai sai ga mai kawo abincin ya zo. Karɓa ya yi signing ba tare da ya ce da shi komai ba, sannan ya shiga da shi cikin gidan cikin gaggawa. Ya ajiye ledojin a kan dining, ya fito ya kama gabansa. Makarantar su ya nufa yana murza sitiyarinsa a kasalance. Shi ɗin ma yunwar yake ji, amma hakan bai dame shi sosai ba, kamar jarabawa da ke gabansa yanzu. Ƙarfe 9 daidai Wasima ta fito daga wanka. Ba ta yi wata kwalliya akan fuskarta ba, yunwa ya sa ta sauko ƙasa sanye da riga da zani ruwan ƙasa wanda ya mata bala'in kyau. Tunani take, ko yau za ta gwada shiga kicin ta ɗan yi wa kanta wani abun? Tana saukowa carab idanuwanta suka ci karo da ledojin da ya ajiye mata akan dining. Cikin kasala ta iso wajen, ta ja kujera ta zauna a gabansu, ta hau bubbuɗewa, sai duk ƙamshi ya bi ya cika mata hanci. Tana buɗewa ta ci karo da yankakken apple da blueberries da kuma ayaba.
An saka shi a cikin wani transparent roba. Ɗaya ledar kuma pack pack ne na abinci guda uku. Ta bubuɗe kowanne, ta ga soyayyen plantain ne da dankali da miyar soyayyen ƙwai. Ɗayan kuma supageti ce jollof da miyar busasshen kifi. Sai wanda aka sako tuwon sakwara da miyar agushi. Sai kuma ƙatuwar gorar faro da kuma kwalin Five Alive ɗan madaidaici. Ɗan taɓe baki tai, sannan ta miƙe ta wuce kicin. Ta ga komai tsaf, saboda tun da Bilki ta bar gidan babu wanda ya aiki a ciki. Plate ta ɗauko da cokali da glass cup, ta kunna sink ta ɗauraye su, sannan ta taho kan dining ɗin. Bayan ta ci fruit ɗinta ta ƙoshi, kamar minti 10, ta jawo plantain ɗinta da dankali ta saka a gaba ta ci, sannan ta sha ruwa mai sanyi tana jin ta ƙoshi. Sauran da ya rage gaba ɗaya ta tarkata su ta kai su kicin. Drinks ɗin kuma ta saka su a cikin fridge. Ta dawo falo ta yi ɗare-ɗare a kan kujera. Ta jawo remote ɗin TV tana daddannawa kenan sai ƙyat aka ɗauke wuta. A zabure ta miƙe ta zauna tana mai jin takaici. Ta ja tsaki ya fi a ƙirga. Sai ta rasa abin yi. Kawai sai ta shiga kicin ta ɗauko tsintsiya da mofa ta hau share-share tana mopping ɗin tiles ɗin cikin gidan. Har sai da ko'ina ya dawo yana ƙyalli. Bayan ta kammala tsaftace ko'ina, har lokacin bata ga abin yi ba, sai kawai ta nufi hanyar ɗakinsa. A hankali kamar mai jin tsoron wani abu ta tura ƙofar ta kutsa ciki. Kayan da ya cire jiya ta soma cin karo da su a barbaje akan gado. Shi kansa gadon ma a wargaje yake, inda ya tashi haka ya bar shi, ko bargonsa bai ɗaga ba. Zama ta yi a bakin gado, sannan ta kwashe duka kayan ta nannaɗe su ta kai su mazauninsu ta ajiye. Ta zo ta gyara gadon ya yi tsaf da shi, sannan ta kikkintsa masa ɗakin, wanda hakan ne ma ya ja ta lokaci sosai, domin kuwa har closet ɗinsa da toilet ɗinsa sai da ta tsaftace su fes. Cikin awa 2 ko ina ya fes da shi gwanin ban sha'awa. Wani room freshener na vanilla ta gani akan top board, ta ɗauko shi ta ɗan feffesa a ko'ina. Nan da nan ilahirin gidan ya ɗauka da wani irin ƙamshi mai daɗi. A gajiye ta nufi bakin labulen ƙofar fita don ta gyara tsayuwarsa. Tana jan labulen kuwa sai ta ga ƙofar ta buɗe. Ashe yau ya manta bai kulle ta ta ciki ba. Cikin sauri ta murɗa ƙofar ta ga ya buɗu. Daga inda take tana kallon tsakar gidan. Sai ta ji wani sanyi a ranta, don bata san sanda ta soma ma murmushi ba, tana jin wani irin daɗi a zuciyarta. Ta koma ciki ta aje turaren a mazauninsa, sannan ta fito, ko ba komai dai yau za ta ɗan zauna a waje ta sha iska mai daɗi. Wata farar kujerar roba ta hango a bakin gate inda Malam Musa ya fiye zama. Ta ɗauko ta ta aje ta a daidai gindin bishiyar gwaiba ƙwalli ɗaya da take tsakar gidan. Ta yi zamanta a wajen wata irin iska mai sanyin daɗi tana ratsa ta. Cikin nutsuwa da ƙwaƙwalo ma kanta kwanciyar hankali, ta jingina kanta a hankali a jikin kujerar ta yi shiru har na tsawon wani lokaci, ba tare da ta sako tunanin komai a cikin ranta ba. Sai can da ta ji nutsuwa ta shige ta sosai, sannan ta soma kawo tunanin Anana da ƙawayenta na can ƙauyensu, da irin zaman da suka yi mai daɗi, da kalar rayuwarsu da suke a can mai cike da yarinta da kwanciyar hankali, gami da saka annashuwa. Sosai idanuwanta suka taru da ruwa, a lokaci ɗaya kuma wani sassanyen murmushi na wanzuwa akan kyakkyawar fuskarta. A jiya zuciya ta sauke tana mai tunano wataƙila Allah zai sake haɗa su wata rana, su ga junansu. A ranta ko tana matuƙar sha'awar yiwuwar hakan. Innona kam ta riga ta san halinta, ta santa da son yawo, wataƙila ma har sai ta girma ta haihu kafin ta ce za ta zo ta duba ta. Ta ɗaga ƙafarta cikin takaicin hakan a ranta, don ba za ta iya tantance yawan kewarta da take ji a cikin zuciyarta ba. Kuma a duk sanda ta tuno da hakan, sai ta ji wani irin ciwo da raɗaɗi a cikin zuciyarta. Ganin kamar zuciyarta za ta zurfafa cikin tunanin ya sa ta yanke shi ta miƙe tsaye, ta nufi cikin gida. Ɗaki ta nufa straight. Bayan kamar minti 10 sai ga ta ta dawo ɗauke da littattafan Islamiyyar ta guda biyu. Ɗaya Ƙur'ani ne izu 30, ɗayan kuma hadisi ne. Ta zauna ta buɗe Hizful Hadis ɗinta mai adadin hadisai 'yan ƙanana guda 100. Nan take ta naɗe ƙafafuwanta gami da jingina da bayan kujera, sannan ta yi relaxing ɗin kanta sosai, littafin na riƙe a hannunta ta fara karantawa. Tun daga hadisi na ɗaya ta fara har sai da ta kai na 100. Idan ta biya da littafin ta fassara, sai kuma ta rufe littafin ta karance da ka. Haka ta dinga yi har sai da aka kira sallah a zahar, sannan ta tashi ta koma cikin gida. Ta yi alaula, ta yi sallah. Tana zaune a gurin da ta yi sallah ta buɗe Ƙur'ani ta fara bita surorin da ta fi iyawa. Bayan wasu mintuna aka kawo wutan NEPA, ko ina ya ɗau haske. Ta kalmashe karatun nata, sannan ta wuce falo ta kunna TV. Ta ɗan yi kallo kaɗan, tana jin bacci na satar ɗibanta. Gyangyaɗi ta riƙa yi a wajen, sannan bacci mai nauyi ya kwashe ta gaba ɗaya. A wajen ta kishingiɗe ta dinga ɗibar baccinta. Ba ita ta farka ba sai can wajajen ƙarfe 5 saura. A kasalance ta tashi ta zauna, jikinta duk babu ƙarfi.
Ta yatsa na fuska tana matsatsaka idanuwanta, yayin da cikinta ya ɗauki wani ƙugi saboda yunwa da take son ta ci ƙarfinta. Ko tunanin yin sallar la'asar ba ta yi ba saboda yunwa da take ji. Kicin ta nufa, ta buɗe firij. Sai yanzu ta lura da akwai kayan miya da ɗanyen nama da kuma ƙwai da abincin gwangwani a cikin firij ɗin. Ta ɗan kyaɓe baki don bata san sanda aka kawo su ba. Bata ma lura da su ba sai yanzu. Kwalin Five Alive ɗinta kawai ta zura hannu ta jawo, ta zuba a cikin glass cup da yawa, ta zauna ta sha har sai da ta ɗan ji dama-dama. Kallon wajen girkin ta ɗanyi, don bata iya kunna gas ba. Gashi tana matuƙar buƙatar ɗumama abincinta, don babu abin da yake saurin tada mata zuciya kamar abinci mai sanyi. Tsoron kunna gas ɗin ya sa ta barin wajen, ta nufi ɗakinta ta ɗauro alaula, ta gabatar da sallar la'asar. Lokacin ana neman 5:30 na yamma. Daɗa miƙewa ta yi a wajen, a ƙasa ta kwanta rigingine, tana ta juye-juye, yunwa ko duk ta bi ta ishe ta. Can da ta ji ta kasa dauriya, sai kawai ta zuciya ta miƙe. Jire-jire ta dinga gani, kanta na neman mata ciwo, kuma du ta san ba zai wuce yunwa ce take sa ta jin haka ba. A saɗaɗe ta sauko ƙasa ta nufi hanyar kicin. Tsugunawa ta yi a gaban durowa, ta buɗe durowar tsakiya a hankali, ta ɗauko ‘yar ƙaramar tukunya da marfinta ta wuce da ita gaban sink. Sai da ta ɗauraye ta da ruwa, sannan ta ja pack ɗin supaghetinta ta zuba a ciki, ta cakuɗa da miyar busasshen kifin nan, ta zuba ruwa kaɗan daidai wanda zai ishe ta ta yi ɗumaman. Ƙirjinta ne ya riƙa buga lokacin da ta doso kan gas ɗin. Ta fi minti 10 a tsaye cikin shakkar taɓawa, duk tsoro da fargaba ya dabaibaye ta. Sai zazzare idanu take kamar wadda ta ci kuɗin aika. Can dai ta ɗan rintsa idanunta, hannuwanta na rawa, don Biltu ta sha gaya mata cewar gas yana yin bom ya ƙona mutum. Wani ɗiftai da numfashinta tare da ƙanƙame jikinta, ta riƙe wajen da ta ga Biltun na kunnawa. A nutse cikin kulawa sosai ta murɗa wajen da kyau, sai ga wuta ta kawo. Wani irin ajiyar zuciya ne ya kubce mata, sannan ta yi saurin ɗauko tukunya gami da ɗora a kan gas ɗin. Nan ta koma gefe ta tsaya tana saurare, har sai da ya soma ƙauri-ƙaurin ƙuna. Da sauri ta jawo towel ta sauke shi, sai kuma ta rasa yadda za a yi ta kashe. Dabur-dabur ta dinga yi tana zagaye a cikin kicin ɗin, gaba ɗaya ta mance ta inda ta murɗa ɗazu ya kunnu. Bale ta gwada yin reversing ya ɗauke. Ga wuta na ci balbal, don ko iya rage shi ya dawo loma ba ta yi ba. Da kyar cikin ƙarfin hali ta sake kai hannunta wajen, sannan ta murɗa shi hagu da ɗan ƙarfi, sai ta ga wutar ta ɗauke. Nan ma ajiyar zuciya ta sake yi a karo na biyu. Ta tsuguna a gaban tukunyar ta buɗe tana gaurayawa. Abincin bai wani ɗumamu ba, ƙonewa kawai yayi, don ta balbala masa wuta ne kawai. Haka ta juye shi a plate, ta nemi waje ta zauna ta cinye shi tas, har sai da ta ji ta ƙoshi. Ta tattare wajen, sannan ta kwashe kwanukan da ta ci abinci ta zuba su a sink. Ta sha ruwa mai sanyi ta yi waje. Ɗaki ta nufa ta zauna a jikin windo tare da lafiya tana kallon baƙin hadarin da ke neman mamaye sararin samaniya. A lokacin ne kuma ta ji alamun dawowar Tahir, don ta ji ƙarar buɗe gate. Yana gama fakin ɗin motarsa ya kulle ko ina, don ya san ba ƙara fita zai waje ba. A gajiye yake tafiya, bai tsaya ko ina ba sai ɗakin da take. Ya tura ƙofar a hankali, can ya hange ta tana sallah, sannan ya juya ya fita. Bayan nan sai da ya ƙara zagayowa ya zo don ya duba ta. A lokacin ma sai ya samu tana gabatar da sallar isha. Motsin shi kawai ta ji a bayanta yana tsaye, ya kafe ta da mayan idanunsa yana lura da ita. Ya fi minti 2 a tsaye yana kallonta, sannan ta ji ya ja mata ƙofar ya yi waje. Tana yin sallama ta juyo a hanzarce, ta dinga bin ƙofar da wani sassanyen kallo. Ɗakin shi ya nufa, ya gaji sosai. A cikin yanayin kasalance ya kwanta akan gadonsa yana mamakin yadda ya ga ta tsaftace wajen ya yi kyau kamar wata babba. Bai taɓa tsammana shekarunta ta iya wa'annan abubuwan ba. Duka duka shekarunta 13, za ta shiga ta 14 ne yanzu. Kuma ya ga wasu 'yan shekaru 20 ɗin ma ba iya komai suka yi ba. Da wannan tunanin a ran shi ya dinga juye-juye yana murginawa. Wasima ko wanka ta faɗa bayan ta idar da sallah. Tana kammala wankan ta fito ta hau shafa mai a jikinta. Tana bin ko ina a natse tana shafa a hankali kamar wadda ba ta da jini a jiki. Da daɗin ƙamshin manta na Palmas Cocoa Butter mai kyau da saka fata ta yi laushi, da ni ya mamaye ta. Daga nan bata ƙara shafa komai ba, ta wuce wardrobe ɗinta ta hau binciken kayan da za ta saka. Wata 'yar madaidaicin rigar bacci ta zaro mai kalar bulu, mai zanen Mickey Mouse a gabanta. Ta zira a jikinta, nan da nan ta ɗale kan gadonta ta kwanta a rigingine tana mai jin sanyi. Zuciyarta cike yake da son ganin shi, amma ta san ko ta sauka a banza, don za ta tara yana karatu ne kawai. Bai wuce ma ta gaishe shi ba ya amsa mata ciki-ciki ba tare da ya kalle ta ba. Kuma ma yau ba ta jin magana da shi. Kwanciyarta kawai ta da tunaninsa a cikin ranta, kankace me, bacci mai daɗi ya kwashe ta.
Yanayin garin da iska iska ya saka ta ta rungume filo a ƙirjinta tana kwasan munshari. Misalin 11 na dare Tahir ya sako ƙasa daga shi sai vest da ɗan gajeren wando. Hanyar kicin ya nufa saboda yunwa da ke damunsa, duk da ba wai ta takura shi ba ne sosai, saboda ya ci abinci a restoran tun ɗazu kafin ma ya shigo gidan. Kunna wutar kicin ɗin ya wuce direct wajen coffee maker, ya haɗa kofi ɗinsa mai ƙamshi. Daidai zai fita idanuwansa suka sauka a kan sink, ya ga kwanukan da Wasimi ta yi amfani da su. Mamaki ya kama shi, ya fara tunanin ta yaya uban waye kunna mata gas har ta iya girki. Sai kuma ya lura da pack ɗin taliya da ta juye a cikin shara. Na ya fahimci cewa abincin da ya siyo mata ne ta ɗumama. Ya ɗan ɗage kafaɗinsa yana kyaɓe baki sannan ya waje. Ɗakinsa ya wuce da kwaf ɗin kofi ɗin a hannunsa. Har ya kammala shanyewa bai daina mamakin Wasima a ran shi ba. Ya kasa ya dacewar ta iya wasu abubuwa da dama, duba da ya gama sanin ɗabi'ar yarintarta. Wani ɓangaren na zuciyarsa kuma ya ƙi amincewa da cewar ita ce ta yi. Sai dai ya san babu wanda zai iya zuwa ya taimaka mata, saboda a kulle take a cikin gidan. Misalin 12 na dare ya jawo laptop ɗinsa ya soma karatunsa na fefar gobe, wanda practical ne mai matuƙar muhimmanci za su yi akan yadda ƙwaƙwalwa take aiki. Practical ɗin ya ƙunshi cikakken ilimin sanin kowace jijiya da hanyar jini da ke ta'ammali da ƙwaƙwalwa. Yana buƙatar ya mai da hankali ya karatu sosai a daren nan. Hakan kuwa ya faru, don karatunsa yake babu ji babu gani har wajen ƙarfe 3 na dare. Sannan ya fara jin gajiya da tsananin yunwa, ji yake kamar an yashe masa hanjin ciki. Kicin ɗin ya shiga, ya dinga buɗe-buɗen durowa yana neman abin da zai ci. Amma ya ga babu komai a wajen da zai iya sarrafawa. Bai iya ma kunna gas ɗin ba, sai da ya kira abokinsa a hostel suka yi video call, ya koya masa yadda ake yi. Ya yi ƙoƙarin tafasa indomi, ya zauna yana ci yadda ka san ya daɗe bai ci abinci ba. Takaici ya dinga ji a ransa yana cewa wannan wace irin masifa ce. Ya dinga jan tsaki, sannan ya tarkata abubuwan da ya lalata ya je ya haɗa mata su a kan sink. Ya taho falo da laptop ɗinsa ya zamansa yana latsawa. Nauyin da ya ji jikinsa ya masa nesa ya ɗan kwantar da kansa akan kushin don ya huta. Bayan kamar minti 30 aka fara ruwa kamar da bakin ƙwarya. Nan wani malalacin bacci ya sunkuce shi ba tare da ya yi aune ba. Sai wajen ƙarfe 5:40 ya buɗe idanunsa yana kallon waje a kasalance. Sosai sanyi ya kama shi, ga wata matsananciyar sha'awa da ta dame shi, sai ya rasa abin da yake masa daɗi. Haka ya yi addu'a ya miƙe tsaye yana jan guntun wandonsa ƙasa-ƙasa wai don ya daina yaƙushinsa. Cikin sauri kamar wanda ya tsargu ya nufi ɗakinsa, ya faɗa wanka. Yana fito ya shimfiɗa sallah ya gabatar da sallah asuba, don ba zai iya zuwa masallaci ba saboda ya riga ya latti. Ga kuma wani tsananin sanyi da yake kaɗawa a waje sakamakon ruwan saman da aka yi cikin dare. A fannin wasu ma da kyar ta farka, ta finciko kanta ta yi ƙasa, ta nufi toilet da sauri don gabatar da ibadarta. Da kyar ta yi sallah, jikinta sai rawa yake. Gaba ɗaya sanyi ya hana ta sakat. Ta samu waje ta takure kanta a cikin bargo, tana ɗan jin ɗumi-ɗumi. A haka ta riƙa sharɓar baccinta kamar wadda ba ta da damuwar komai. Cikin sauri Tahir ya shirya kansa ya fita daga gidan ba tare da ma ya tsaya duba ta ba. Yau ko abinci ma bai samu ya siya mata ba saboda lattin da ya yi. Ƙarfe 6:15 za su fara jarabawa, sannan yana da minti 10 ne kawai da zai kai shi makaranta. Babu ɓata lokaci ya isa bakin hall ɗin, ya san zuwa ƙarfe 10 za su iya gamawa su fito. A nan ya ƙudura akan zai saci jiki kafin su shiga wata fefar ta biyu, ya je kasuwa ya nemo mata abin da za ta ci, ya kai mata gida sannan ya dawo makaranta a kan lokaci. Allah sarki Tahir, gaskiya ka gamu da ɗawainiya a ƙananan shekaru. Ko da hakan ne ya zama daidai, duba da yadda kai ma kake discipline ɗinta. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.